Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale, wanda za ku kasance tare da ni Saminu Suleiman.
Sai kuma ni Faridan Abba da zan karanta muku.
To idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin.
Shiru yayi yana kallo na. Da akwai alamun sassauci a tare da shi. A sanyaye na ce, don Allah ka yarda da magana ta, Alhaji. Ban yaudare ka ba, kada ka amince da maganganun mutane a kaina, sharri suka yi min.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Hannu ya sa ya ɗago ni na zauna kusa da shi ya ce, na ji maganarki kuma na gamsu, tabbas za ki iya rasa budurcinki ta waɗannan hanyoyin da kika faɗa. Sabida haka ki share hawayenki, na amince da maganarki. Ajiyar zuciya na sauke na ce, na gode sosai mijina, ina roƙon Allah ya kauda idanun maƙiya a kanmu. Ya amsa da amin yana ƙoƙarin miƙewa ya ce,
Ni zan tafi kasuwa saboda kin san ba mu jima da shigo da kaya ba. Don haka bana zama a gida sosai. Saboda haka kina iya zuwa ki breakfast ɗinki.
A sanye na ce, to shikenan, sai ka da, Allah ya bada sa'a. Ya amsa da amin ya kama hanya ya fice daga ɗakin. Ajiyar zuciya na dinga saukewa ina gode wa Allah da ya sa ya yarda magana ta. Yanzu dama ashe kallon karuwa mutane ke yi min? Shin me nake yi a makaranta da har mutane za su sanya min ido su dinga zargina da aikata fasikanci? Hawaye na share a fili na ce, ya Allah ka bi min haƙƙina akan dukkanin wanda ya ɗora min ƙazafi na zina. Fuskata na wanke na ɗan shafa hoda na sa kwalliya idanuwa na kana na fita falon. A hakimce akan kujera na same ta ta yi ado sosai kamar ita ce amaryar. Tafkekiyar wayar ta ce a hannunta tana dubawa. Gani na yasa ta saki fuskarta tana murmushi ta nuna min kusa da ita na zauna a natse muna gaisawa. Yaran na tambaya ta ce sun tafi makaranta sai 5:30 za su dawo. Ai da har sun zauna suna jiran fitowarki sai kuma direban su ya zo ɗaukar su, da ƙyar na lallaɓa su suka tafi. Murmushi na ce, ai idan sun dawo za mu gaisa da kyau. Tana taunar cingam ɗin bakinta ta ce, ƙwarai haka ne.
Falon ya sake yin shiru na 'yan mintuna kafin daga bisani ta yi magana ta ce da ni, Sa'ida, ki je ki breakfast mana. Murmushi na yi ba tare da na ce komai ba ta ce da ni, Sa'ida, don Allah ki saki jikinki, ni ba kishi irin na jahilci nake yi da ke ba, ƙanwata na ɗauke ki.
Na ce, na gode ƙwarai Anti Murja. Ta ce, ni ma na gode da kika fahimce ni, saboda haka sai ki tashi ki je ki karya ko? Ba tare da na yi mata musu ba na miƙe a natse na nufi gurin cin abincin. A ranar haka muka yi ni da Anti Murja muna hira, na dinga mamakin sauƙin halinta kamar ba ta da damuwa a kaina domin daidai da ƙwayar zarra ban ga ta nuna wani kishi a kaina ba. Wannan dalilin ya sa na saki jikina da ita sosai muka shiga kicin a tare muka yi aiki tsaf muka kammala komai muna hira cikin fahimtar juna.
Ko da yaran suka dawo daga makaranta ɗaki suka same ni ina shiryawa. Suka gaishe ni tare da nuna farin cikinsu da zuwa na cikinsu. Ni ma na dinga jan su a jikina ina duba littattafansu na makaranta.
Sai da muka yi sallar isha'i tukunna suka fito suka bar ni kaɗai a ɗakin. Sai kawai na yanke shawarar fita falon. Abin mamaki da al'ajabi, mai gidan na samu zaune a gurin cin abinci, iyalin nasu suna zaune kowanne da kujerarsa suna cin abinci. Sosai na shiga mamakin al'amarin, yaushe ya shigo gidan babu labari kuma me yasa ba su neme ni gurin cin abinci ba. Gwiwa a sanyaye na juya zan koma ɗaki muryar Yusra ta daki kunne na.
Anti, ki zo mu ci abinci.
A sanyaye na juya ina kallon su na ga shi gogon ko kallo na ma bai yi ba sai abincinsa yake ci, ita ma Anti Murja haka. Hakan da suka yi sai ya nuna min cewa ba sa buƙata ta a gurin. Jiki a mace na buɗe ƙofar ɗakina na shiga na rufe tare da jingina jikina cikin ƙofar, gabana sai wani irin faɗuwa yake yi. Wace irin rayuwa ce wannan? Shin me Alhaji Nura yake nufi da ni ne? Ganin bani da mai bani amsa ya sa na sulale na yi zaman dirshan a gurin. Hawayen baƙin ciki ya shiga kara kaina a fuskata.
Na jima zaune a bakin ƙofar ɗakin ina kuka kafin na ba kaina haƙuri na miƙe a sanyaye na shiga banɗaki na wanke fuskata. Na fito ina kallon agogo 10 har ta gota, bai shigo ɗakin ba, ga yunwa na ƙoƙarin cinye min 'ya'yan hanji. A sanye na miƙe na fita falon, sai na gansu a zaune, yaran suna ƙasan kafet suna duba littattafansu na makaranta, su kuma suna zaune a kan kujera a tare. Yana nane da jikinta sai soyayya suke yi. Fitowa ta bai hana su abin da suke yi ba, ta kalle ni na kalle ta ina mamakin iya sharrinta. Wani za ta yi wa dariya, na tsaya kawai ina kallon ta da jin abin da take faɗa. Sa'ida, kina ji Yusra na miki maganar abinci kika share ta? Kai tsaye na ce, Anti Murja, na ga kamar ba kwa buƙata ta a gurin ne. ‘Yar dariya ta yi tana kallonsa ta ce, Abban Yusra, ka ji amaryarka da wata magana ko? Murmushi ya irin na dole ya ce,
Ina jin ta, ai na fahimci neman fitina take yi.
Kallon banza na watsa masa a zuciyata na ce mijinta ce kawai. Daga ita har shi sun ga abin da na yi kuma na lura sun yi mamaki. Na ce, ai idan an damu da na ci abincin kira na za a yi, ba kawai sai na fito na tarar da ku kuna ci ba. Fuskar ta ce ta canja da yanayi na ɓacin rai, kafin ta yi magana ya riga ta da faɗin.
Ke wace irin banzar magana ce wannan? Kina so ki rusa min tsarin gidana ne?
Shiru na yi masa, ya ci gaba da fuffuka yana kumfar baki. Na ce, don Allah ka yi haƙuri, na ga kamar magana ta ta fusata ka, ka san ita gaskiya ɗaci gare ta. Da sauri ta ce, Sa'ida, ki yi haƙuri, an yi miki ba daidai ba, kuma ka daina wannan kumfar bakin haka kamar an yi ruwa an ɗauke. Shiru sai wani muzurai yake. Na ja tsaki cikin raina na bar gurin. Wurin cin abincin na zauna na zuba daidai cikina na ci na tashi na bar gurin. Nesa da su na tsaya da faɗin, Anti Murja, sai da safe. Fuskar ta kamar gonar auduga ta amsa da faɗin, Allah ya tashe mu lafiya. Ɗakina na buɗe na shiga, takaici kamar ya kashe ni, cikakken mutum a zahiri mai haiba da kamala, uwa uba kuɗi, amma saboda lusaranci mace na juya shi a gida, wani irin tsanarsa na ji a cikin raina. Wanka nai na shirya jikina na kwanta kan gado da wayata a hannuna. Missed call ɗin Khalid na gani, gabana ya faɗi, da sauri na miƙe zaune hannuna sai rawa yake. Wani kiran ne ya sake shigowa, kamar kada na ɗaga sai wata zuciya ta ce ki ɗaga ki ji abin da zai ce. A hankali na yi sallama, na ji sassanyen muryarsa yana amsawa kafin ya ce, Anti, ya kike? Ina fatan kin wuni lafiya. Na ce, lafiya Khalid, faɗi abin da yake bakinka, ina da uzuri. Murmushi ya wanda ya sa tsigar jikina tashi, na lumshe idona ina sauraron sa. Ya ce, anti, wato Anti Sa'ida, idan ba ni na kira wayarki ba ban isa ki kira ni ki ji lafiyata ba ko? Shiru na yi masa, ya ce, yau so nake na hira da ke, ina so na rage feeling ne antina, ina nan sha'awar ki duk ta addabe ni. Ki yi min wani taimako mana, ya ƙarasa maganar a sanyaye. Wani irin yanayi na shiga na tsantsar tashin hankali da fargaba, na ce, Khalid, yaushe za ka dawo gida? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, na faɗa miki cikin satin nan zan zo kuma da sadaki na, domin ba zan koma ba sai an ɗaura mana aure. Shiru na yi, kaina yana wani irin sarawa, na ce, to ka yi haƙuri ka dawo, ka ji ko? Ya ce, insha Allah, ki bani gwaggo mu gaisa. Da sauri na ce, ta riga ta yi bacci. Ya ce, ok, sai da safe za mu gaisa insha Allah, yanzu me labari antina, ki faɗa min kin yi kewata ko? Ina ƙoƙarin magana ya shigo ɗakin, da sauri na rutsa wayar na ajiye ta. Ya ƙaraso kusa da ni a daidai lokacin da ya ƙara kira, sai kawai na ɗauki wayar na kashe ta gaba ɗaya na ajiye saman bedside. Jallabiyar jikinsa ya cire, na ɗauke kaina daga kansa, toilet na ga ya nufa, daga shi sai gajeren wando. Na ja tsaki da faɗin, shashashan namiji kawai. Minti 5 ya fito daga toilet ɗin ya kashe wutar ɗakin. Kusa da ni ya zauna, na sunkuyar da kaina ina jin wani irin haushinsa. Shiru ya yi yana tunanin da abin da zai fara. Sa'ida, ya kira sunana, kallonsa na yi a kaurare na ya ce, kada ki sake ganin wani abu a cikin gidan nan ki tanka. Komai kika gani yana tafiya ne akan tsarinmu. Mun riga mun tsara gidanmu ni da Murja, saboda haka abin da kika zo kika tarar da shi za ki amfani. Na dinga kallonsa ina mamakin maganarsa. Alhaji, wannan ai ba tsari ba ne, kwana na ɗaya kacal a gidanka na fahimci abubuwa da yawa. A gaskiya dole da kai da matarka ku canza tsari tunda yanzu na shigo gidan kuma a matsayin matar gida nake. Hannu ya ɗaga min da faɗin,
Ba na buƙatar canja wani tsari a gidana, wanda yake kai shine daidai. Saboda haka idan kina buƙatar zama da ni to ki bi abin da na ce kawai.
Na dinga kallonsa ina mai mamakin al'amarin. Matsowa jikina ya sa hannunsa ya janyo ni jikinsa ya matse gam. Raina ya ɓaci, na yunƙurin ture shi, ya riƙe ni sosai ya sa min nauyinsa.
Haƙura nai na ƙyale shi ya ci gaba da budurinsa yana sambatu sai lugudar leɓɓansa yake yi. Yanayin jikina gaba ɗaya ya canja, zazzafar sha'awa mai zafi ta taso min. Sakar masa jikin yayi ya dinga sarrafa ni iya son ransa. Dab da zan samu satisfy ya zare jikinsa. Kafin na yi wani motsi na ji saukarsa daga gadon. Cikin mawuyacin hali na buɗe idona na bi shi da wani irin kallon mamaki a lokacin da yake ƙoƙarin shiga toilet. Wani irin azababben ciwon mara ta take min, ta dinga wani irin ɗaurewa tana murɗawa. Filo na janyo na matse shi tsamtsam a ƙirjina ina ci gaba da murƙususu da birgima a gadon. Gaba ɗaya hankalina a tashe yake, ina jin wani irin azababben feeling yayin da marata take sake turnuƙewa da ciwo mai zafi. Zafafan hawaye ne suka shiga sauka a fuskata, na rintsa idanuwana ina kiran sunan Allah a fili da zuciya. Motsinsa na ji ya fito daga toilet ɗin, na buɗe idona dishi-dishi nake ganin sa sakamakon ƙanƙancewar da suka yi. Ni kaina na san ina da tsananin buƙata, shi yasa sam ban fiye kallon Indian film ba, don wannan rungume-rungumen da suke yi yakan tayar min da hankali na, uwa uba kuma a yanzu na kai matakin da dole sai ɗa namiji zan yi rayuwa. Kamata ya a ce na samu jarumin namiji da zai ɗauke min dukkanin lalura ta tsayin shekarun da na yi babu aure. Kwata-kwata ban tsammaci haka daga gurin Alhaji Nura ba, saboda ni ina yi masa kallon namiji cikakke wanda zai biya min buƙatuna, ashe ba haka ba ne, kallon kitse nake wa rogo. Alhaji Nura ta ko'ina yana da matsala mai girma. Zamansa kusa da ni ya sa na kalle shi, na ga yana jan bargo zai kwanta, duk ya tuje bedsheet ɗin da ya ɓata, yana so ya kwanta kan katifar a haka. Raina ne ya ɓaci, na miƙe zaune ina kallon sa. Ya kalle ni babu wata cikakkiyar kulawa ya ce, ko da akwai wata buƙatar ne? Kai tsaye na ce eh, da akwai. Ya ce okay, buƙata matuƙar ta kuɗi ce ki faɗa akwai. Jikina ya sanyi da jin maganarsa, na ce ni bana buƙatar kuɗi Alhaji. Kallona yana neman ƙarin bayani. Kunya da tsoro na cire na ce Alhaji, ni fa ban gane abin da kake nufi ba. Ya yi shiru yana kallo na, na ci gaba da cewa me yasa kake min haka ne? Sai ina dab da samun satisfaction sai ka rabu da ni, jiya haka kai yau ma haka, me amfanin zubar da abin da kake yi a waje? Jim ya yi kafin ya yi gyaran murya da faɗin Sa'ida, bana buƙatar haihuwa a yanzu. Isra da Yasir sun ishe mu, ita ma Murja abin da muke yi kenan ni da ita, tuntuni muka yi tsarin mu. Rana ne ya ɓaci na ce to ni me kake nufi da ni kenan, kana nufin ba za ka haihu da ni ba? Ba tare da damuwar komai ba ya ce eh, haka nake nufi, ai na faɗa miki yara biyu kacal sun ishe ni rayuwa. Ga Murja nan mun fi shekara 7 muna haka da ita. Bata samu ciki ba kuma bata taɓa cewa bata gamsuwa ba, sai ke sarkin jaraba ko? Hawaye suka zubo min na ce Alhaji, wannan wace irin magana ce, ni kake kira da jarababbiya? Ya ce to idan ba ita ba ce me yasa zaki sa ni a gaba kina min kuka? Okay, kina so na jigata kaina a kanki ko? Na yi ni a kasuwa ina nema, da daddare sai na ƙare a wajen ki ko? To ni ba haka nake ba. Idan na yi sau ɗaya shikenan na gamsu, matata Murja ba ta da matsala da ni. Wani irin kallo nake masa ina mamakin maganganunsa, wato dai Alhaji Nura yaudara ta yi, ashe ba shi da mutunci dama. Zuciyata ta ce a'a Sa'ida, kika cutar da kanki, yanzu da Khalid kika aura ai bakinki alaikum zai cika miki mara ya ɗauke miki dukkanin buƙatunki. Ajiyar zuciya na sauke na kalle shi, ya juya min baya rufe jikinsa da bargo, babu abin da ya dame shi, baccinsa kawai yake yi. A tsananin buƙace na matsa kusa da shi ina ɗan shafa jikinsa, ya juyo da saurin gaske ya ture ni da faɗin Sa'ida, ba fa ki isa ki sa na yi abin da ban yi niyya ba, ni na gaji, ki ƙyale ni na yi bacci na huta gajiyata. Sakato na yi da baki ina kallon sa, ya ja tsaki mai ƙarfi ya koma ya kwanta. Shiru na yi a zaune a gadon ina saƙawa da kwancewa, na fi ƙarfin rabin awa a zaune ina tunanin shin ya za a yi na warware wannan gagarumin matsalar da nake fuskanta. Haƙuri kawai na bawa kaina, na cire abin daga raina, na miƙe da mataccen jiki. Na shiga banɗaki na tsarkake kaina har na fito daga toilet ɗin gabana bai daina faɗuwa ba. Babu shakka har yanzu gurin bai daina buƙatar agaji ba. Ban kwanta kusa da shi ba, sai na ɗauki filo na ajiye a ƙasan kafet na kwanta na takura jikina cikin hijab ina addu'a akan Allah ya sa bacci ya ɗauke ni. Cikin ikon Allah kuwa bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ni. Sai wajajen 6 na safe na tashi, lokacin shi tuni ya fice daga ɗakin, na dinga mamakin yadda aka yi bai tashe ni na yi sallah ba. A sanyaye na miƙe na shiga banɗaki, wanka na yi a gurguje, na ɗaura alwala na fito.
Sai da na yi sallah tukunna na shirya jikina gaba ɗaya, auren Alhaji Nura ya fice min daga raina. Gefen gado na zauna na kunna wayata ina dube-dube, so nake na kira ƙawata Hauwa na faɗa mata halin da nake ciki ko da akwai shawarar da za ta bani. Ina ƙoƙarin kiran wayarta Khalid ya kira, babu ƙwari na ɗaga wayar gami da sawa a kunnena. Antina, kin tashi lafiya? A sanye na ce lafiya Khalid. Ya ce ya na ji ki wani iri, ko baki da lafiya ne? Ƙwalla ce take ƙoƙarin zubo min, na daure na ce lafiya ta ƙalau. Ya ce okay, ki ba Gwaggo mu gaisa a gurguje, zan fita wurin wasa ne. Na ce Khalid, Gwaggo tana bacci. Jim yayi kafin ya ce tunda nake ban taɓa ganin Gwaggo na bacci da safe ba. A daidai wannan lokacin take zaman kaɗi. Tana sauraron rediyo. Anti Sa'ida, ko dai da akwai abin da kike ɓoye min? Na ce Khalid, Gwaggo ba ta jin daɗi ne, shi yasa tana karya kumallo ta sha magani ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Cikin jimami ya ce Allah sarki Gwaggo, ki gaishe min da ita, idan mun fito daga wasa zan sake kira. Na ce to shi kenan. Ƙoƙarin kashe wayar nake ya shigo ɗakin cikin dakakkiyar shaddar Galila. Ƙamshin turarensa ya game ko'ina har ya ƙaraso inda nake, ban ɗauke idona daga kansa ba. Cikin zuciyata na ce a zahiri cikakken mutum amma a baɗini malalaci. Gaishe shi na yi ba tare da na kalle shi ba, ya amsa yana duba agogon hannunsa da faɗin da wa kike waya ne? Gabana ne ya faɗi, na ce Khalid ne. Jim yayi yana kallo na da faɗin menene zai kira ki da sassafe haka? Na ce wai yana so su gaisa da Gwaggo ne. Ya ce ita Gwaggon ba ta da waya? Kaina na ɗaga masa. Ya wani ɓata rai da faɗin kada ki kuskura ki sake ɗaga wayarsa a cikin gidana. Kai tsaye na ce sabida me? Ya ce tambaya ta kike? Na kalle shi ido cikin ido na ce eh. Girgiza kansa yayi ya ce yaron nan fa na san mun haɗa takara da shi wurin neman aurenki. To me zai sanya na zuba ido na barki kina mu'amala da shi? Cikin takaici na ce Alhaji, da kuka haɗa takara da Khalid wa na zaɓa a cikinku? Ƙirjinsa ya nuna da hannu da faɗin ni kika zaɓa. Na ce to me naka na kishi da damuwa? Khalid ɗan uwana ne na jini, ba za ka raba mu ba. Rai a ɓace ya ce yanzu dai na san kin san da cewa a ƙarƙashina kike ko? Na ce eh. Ya ce to idan na isa kada ki sake ɗaga wayar yaron nan. Cike da ɗimbin mamaki nake kallon sa, ya girgiza kansa da faɗin ni zan tafi kasuwa. Shiru na yi masa, ya yi murmushi wanda shi kaɗai ya san manufarsa, ya kama hanya ya fita daga ɗakin ya bar ni cikin ɗimbin mamakinsa. Bayan fitarsa na jima ina sake-sake kafin na yanke shawarar kiran Hauwa a waya idan da hali ta zo mu tattauna, domin a gaskiya ina buƙatar mai bani shawara akan wannan gagarumin matsalar. Jin yadda nake magana a sanye ya sa ita ma ta sha jinin jikinta ta ce Sa'ida, lafiyar ki ƙalau kuwa? Na ce Hauwa, lafiya ba lafiya ba, don Allah idan an tashi ki zo mu yi magana. Ta ce Sa'ida, kina ganin babu matsala ko? Bana so ina zuwa gidan mata biyu gudun zargi, kin san dai yadda rayuwar nan take, wata matsala tana iya faruwa a ce ni ce. Na ce haba Hauwa, wace irin magana ce wannan, me zai faru da har sunanki zai fito? Don Allah ki zo, babu damuwa, Anty Murja tana da sauƙin kai. Ta ce to shikenan, idan an tashi zan shigo. Na ce okay, to ina sauraron ki. Kashe wayar nai na ajiye ta kan miro na fita falo. Shiru babu kowa, da alama yaran sun tafi makaranta tunda Litinin ce. Wurin cin abinci na nufa na ja kujera na zauna, wato dai ni ce bare a gidan, ni ce wacce ba ta da mutunci da galihu, ban isa a zauna tare da ni a ci abinci ba. Tabbas ba don kada na cutar da kaina da yunwa ba to da babu abin da zai sanya na zauna na ci abincin gidan. Amma babu komai, ƙarshen wata na ɗauki albashina zan sayi komai nawa na dinga ciyar da kaina. Wannan shawarar na yanke a cikin raina. To har na gama breakfast ɗin Anty Murja bata sauko ba, sai kawai na yanke shawarar hawa saman na gaishe ta. Na jima a bakin ƙofar ina knocking kafin na ji motsinta ta buɗe ƙofar ɗakin muka haɗa ido da juna. Fuskarta a sake ta ce a'a Sa'ida, ke ce ashe, shigo mana. Kasa shiga na yi saboda nauyi. Tana sanye da wani gajeren wando da riga mai kamar bireziya da maɗauri a wuya, nononta duk a waje, bayan ta ma haka. Na tsaya daga bakin ƙofar da faɗin dama na ji shiru baki sauko ba, na ce bari na zo mu gaisa. Murmushi ta ce kin ga wallahi tunda na sha maganin mura ya kashe min jiki nake ta bacci, mijinki ma ban san lokacin da ya fita ba.
Na ce, "Ayya, sannu, Allah ya sawwaƙe." Ta amsa da amin da faɗin, "Ki shigo mana." Cikin yaƙe na ce, "A'a anti, zan je na yi ayyuka a ɗakina ne. An jima idan na gama sai na zo mu yi hira." Ta ce, "Tom, shikenan, babu damuwa." Sallama na yi mata na sauka ina ƙoƙarin shiga ɗakina na ji sallama. Da sauri na juya domin na ɗauka Hauwa ce. Wata hamshakiyar mata ce ta ci kwalliya har ta gaji, kana kallon ta ka san naira ta zauna. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbala ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.